Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da kashe 'yan bindiga sama da mutum 150 ko kusan mutum 150, ya danganta da yadda rahoton ya zo. Wannan ya faru a jihar Kebbi. Kamar da za mu tattauna game da yadda 'yan ta'adda a jihar Neja makwabciyarta suka tarwatsa game da fantsama al'ummar ƙauyuka da dama, inda mutane suka rasa matsugunansu, suka fada cikin dazuka, ba san ma ina suke dosa ba. Duka waɗannan abubuwa sun faru ne daga daren Alhamis zuwa wayewar Juma'a ɗin nan. Muhammad Badaru Abubakar game da nasarorin da aka samu game da yaƙi da 'yan ta'adda da suka haɗa da 'yan fashin daji da 'yan ta'addar Boko Haram, da irin ƙarfin gwiwar da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya basu wajen ganin an yi duk yadda za a yi domin a murƙushe matsalar tsaro a Najeriya. Waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A waɗannan 'yan kwanakin 'yan ta'adda na ci gaba da kwasar kashinsu a hannu sakamakon miyagun hare-hare da sojojin Najeriya da 'yan sa-kai suke kai musu a sassa na Najeriya daban-daban. Kashe adadi mai yawa da aka yi a jihar Katsina shaida ne akan haka. Haka zalika a Borno an kashe 'yan ta'addar Boko Haram sama da mutum 20 kamar da wani rahoto ya nuna. Kuma ma dai 'yan ta'addar sun sake haɗuwa da turjiyar jami'an tsaro a jihar Neja, haka zalika jihar Kebbi, inda aka yi mummunan gumurzu, mummunan gumurzun da ya bayi ga kashe adadi mai yawa na 'yan bindiga game da kwashe makamansu. Yaya al'amuran suka kasance? A jihar Neja, 'yan ta'adda sun yi gangami inda suka kai hare-hare a garuruwa guda uku. Gari na farko da suka fara afkawa shine wani gari mai suna Mangwaro, inda a cikin garin suka kashe kimanin mutum 10. Daga cikin mutum 10 nan har da 'yan sanda guda biyu da kuma 'yan sa kai 'yan bijilanti mutum uku. Bayan kashe wannan adadi suka kutsa sauran garuruwan suka gabatar da aikin ta'addanci. Hakan ce ta sa jami'an tsaro suka sha gabansu, inda aka fara mummunan gumurzu tsakaninsu da 'yan ta'adda. Hakan ya biyo bayan shigar 'yan ta'addan cikin wasu daga cikin garuruwan suka fara aiwatar da ayyukan ta'addanci. Sakamakon harbe-harbe da musayar wuta da ake tsakanin jami'an tsaro da 'yan ta'adda, da kuma inda 'yan ta'addar suka fada wasu garuruwan har suka fara ɓanna a wasu ƙauyukan. Duk ƙauyen da waɗannan 'yan bindiga suka shiga suna yin harbe-harbe, hakan ce ta sa mutanen garuruwan suka tsere, 'yan bindigar suka ganimanci haka wajen kora game da kwashe shanun garin. Sun yunƙurin guduwa da waɗannan shanu a daidai lokacin da mutanen ƙauyukan ke ƙoƙarin guduwa suna barin gidajensu. An ce wasu daga cikin mutanen garin sun hau motoci da babura inda suka riƙa cincirindo suna nufatar Mina, yayin da wasu suke ɓangaren Kwantagora, wasu kuma suna shiga ƙaramar hukumar Mariga, yayin da wasu suka yi ta gina, wasu kuma ba su samu motocin hawa ba, ko dai saboda cikar motar da turereniya da ake, motocin sun cika, yayin da baburan ma babu wani mashin da zai ɗauke su. Hakan ce ta sa suka nema kansu mafita ta hanyar tserewa bayan gari su ɓuya a cikin kwazazzaban duwatsu. Suna daga inda suke suna jin yadda ake musayar wuta tsakanin 'yan bindiga da jami'an tsaro. Bayan kora shanu na waɗannan ƙauyuka, 'yan bindiga ɗin sun yi ƙoƙarin nufatar jihar Zamfara ta hanyar ƙetare titin da ya haɗa tsakanin Kwantagora da Zamfara. Sai dai sun haɗu da tirjiyar jami'an tsaro a kan iyakar wannan titi, inda jami'an tsaro suka tarfa waɗannan 'yan ta'adda a tsakanin wasu manyan duwatsu. A nan ne fa aka fara musayar wuta. Jami'an tsaro na daga kan titi, su kuma suna daga cikin wannan duwatsu, aka yi ta musayar wuta tsakanin jami'an tsaron da 'yan ta'adda ɗin. An ɗauki awanni masu yawa ana musayar wutar tun daga ƙarfe 8 na dare, kamar da wani daga cikin mutanen garin suka ambata. Jihar Kebbi, menene ya faru a jihar Kebbi? Bayan wannan mummunan gumurzu da aka yi a jihar Neja, ko ma dai a jihar Kebbi, wata musayar wutar ta ƙara wakana tsakanin jami'an tsaro da 'yan ta'adda. Yadda al'amarin ya kasance, jami'an tsaro sun samu bayanan sirri cewa 'yan ta'adda kimanin mutum 350, kamar da wani daga cikin mutanen garin ya labartawa BBC sashen Hausa, sun yi gangami sun fito da nufin afkawa ƙaramar hukumar Mariga da ke jihar Neja. 'Yan ta'addar sun wuce ƙauyuka da dama, duk ƙauyen da suka je suna siye man fetur domin su zuba mashinansu. Sun zo daidai wani gari da ake kira da suna Wadako Ebubuga, a nan gurin ne suke sansani. A daidai lokacin ne daga wani ƙauye da ake kira suna Kawaye aka kira jami'an tsaro aka tabbatar musu ga abin da waɗannan 'yan ta'adda ke shirin yi. To a nan ne fa jami'an tsaro suka shirya musu harin kwanton ɓauna.
Harin hari ne na haɗin gwiwa da ya haɗa tsakanin sojojin saman Najeriya da sojojin ƙasar Najeriya. A daidai lokacin da sojojin ƙasar Najeriya suka afkawa 'yan ta'adda, suna cikin musayar wuta da su, 'yan ta'addar ba su ankara ba sai jin sojojin saman Najeriya suka yi a kansu. Hakan kuwa ya biyo bayan galabar da 'yan wato rundunar sojojin Najeriya suka fara samu na ƙasa akan 'yan ta'adda, wanda hakan ya sa suka fara tserewa suna ƙoƙarin guduwa daga wajen. To daga nan ne fa jiragen saman yaƙin Najeriya suka fara ruwan wuta akan waɗanda ke ƙoƙarin guduwa. Duka dai har-haren na sojojin saman Najeriya da na ƙasa ya yi nasara halaka kimanin mutum 150 na 'yan ta'adda. A cewar wani mutum wanda yake ganau ne, ko mutum ɗaya ba a kashe ba daga cikin fararen hula. Wani abin burgewa, su kansu jami'an tsaron ko raunata su ba a yi ba, sun ci nasarar halaka wannan adadi na 'yan ta'adda, yayin da sauran adadin suka gudu suka buya.
Sojoji na sama da na ƙasa sun yi gagarumin aiki wanda aka samu nasara babba, domin jiya mun samu bayanan sirri cewa akwai ɓarayin daji da suka hito daga wani wuri zuwa directions ɗinmu. So Allah ya sa muka sanar da su, kuma suka zo wani ƙauye da ake ce ma Wadako da Buga. Nan suka haɗu da su, suka yi gumurzu, suka yi an yi awa 1.5 suna gumurzu da su, kuma Allah ya sa sojojin nan suka ci ƙarhinsu, suka yi kwana bayan su sojojin ƙasa sun kashe na kashewa. Sannan kuma daga baya jirgi har cikin dare ya zo ya yi gagarumin aikin da mutanen wannan yanki gaba ɗaya ba su da abin da suke yanzu gaskiya sai farin ciki.
Kuna da adadin ɓarayin dajin da aka kashe a cikin wannan gumurzun?
Eh, ɓarayi gaskiya ga adadin abin da muke da bayani an kashe ɓarawo wurin na yahi 150, domin sun hito da yawa, saboda tun daga waɗanda ke bamu bayani daga inda suka hito, wanda ke faɗa mana ya ce duk ƙauyukan da ke gehe-gehe inda suka hito sun bi sun saye mai sun wuto, wanda 3 kilometers ahead of you duk ɓarayin nan ne. Ga lissahin da aka yi muna sun kai mashin 350. So kaga Allah ya taimake mu, za su tafi wani wuri aka yi setting up nasu nan wurin, aka yi ambushing ɗinsu, kuma aka samu nasara da air force ɗin, kamar da kaji na haɗi, da jiragen sama sun yi muna ƙoƙari sosai da sosai.
Daga ina suka fito kuma ina za su je ga bayanan sirrin da kuka samu?
E, ga bayanan sirrin da muka samu, akwai wani ƙauye da ake ce ma Kawaye, nan ne aka kira mu cewa suna suna taruwa, kuma destination ɗinsu za su shiga cikin Mariga Local Government ko kuma Rijau.
A jihar Niger.
In ka duba yadda abun ya kasance a jihar Niger kenan, yadda abun ya faru, daga inda abun nan ya faru zuwa local government headquarter ɗin mu Riba kilomita 8 ne, kuma daga Riban nan is easily mutum ya tahi Diri ya faɗa Rijau ɗin nan. So Allah dai ya taimake mu, babu mutum guda da aka ɗauka, babu shanu da aka ɗauka, babu wanda aka kashe. Babu abin da ya faru illa su ne Allah ya ba mu nasara, aka samu wannan gagarumar nasara a kansu.
Har daga ɓangaren jami'an tsaro ma ba a samu wanda ya ji rauni ko ya rasa ransa ba?
Babu, su ma jami'an tsaro babu wanda ya ji rauni, babu wanda ya rasa ran shi. Yanzu haka bayan haka nan jami'an tsaro ko yau sun shiga area ɗin nan su tabbatar da mutane a ƙara ba su abin da zai kwantar musu da hankali, kuma su ga duk wani abin da ya rage, in ma akwai wani wanda ya rage bai abin nan ba, su yi clearing ɗin shi.
To su sauran waɗanda suka tseren fa yanzu ba a san inda suka yi ba kenan.
Eh, to inda suka hito can suka koma. Saboda ga bayanan da muka samu sun koma da wasu daga cikin gawawwaki wajen ma wasu ƙauyukan, suna ƙoƙarin tilasta ma ainihi su waɗanda suke 'yan ƙauyen, tunda sun yi dominating ɗinsu kamar sun yi sulhu da su, suna matsa musu cewa sai sun zo sun gina musu rami da za su binne wasu gawawwaki. So kaga waɗannan wasu ma waɗanda mutanenmu da ke nan gehe-gehe gawawwakin ba su ko ɗaukuwa don jirgi ya riga ya darkake su.
Honorable Usaini Bena kenan, shugaban karamar hukumar Danko Wasagu da ke jihar Kebbi a Najeriya. To a can
Wani bidiyo ya bayyana mai kimanin minti 1 da 'yan sakanni, wanda a cikinsa aka ga wasu babura waɗanda aka ƙona. Wani mutum yana ikirarin cewa su ne baburan da sojojin Najeriya suka ci nasarar lalatawa na 'yan fashin daji. Yana mai martani ga waɗanda suke cewa wannan labari ƙarya ne ko wannan rahoto bai inganta ba. Cewa masu kallo, Allah muku rahama. Duka bayan waɗannan nasarori waɗanda rundunar Najeriya, sojojin Najeriya suka samu, muna taya al'ummar Najeriya murna na wannan gagarumar nasara, domin kuwa waɗannan halittu suna damun al'umma, suna hana al'umma noma. Kuma wannan darasi ne akan sauran dukkan wasu 'yan fashi su sani cewa maza na tafi kansu.
Ko da a ce mun ga wani rubutu da aka yi a shafin Facebook wanda yake yawo cewa ainihin 'yan ta'adda sun halaka mutane a jihar Zamfara a wata hanya, sun kwashe mutane sun shiga jeji da su, to wannan dai su sani ba nasara ba ce suke samu. Tabbas Allah Ubangiji zai ɗora jami'an tsaro a kansu, za su shafe su daga ban ƙasa matuƙar ba su tuba sun ajiye makamansu sun koma ga Allah Subhanahu wataala sun miƙa wuya ga hukuma ba, ƙasa ta zauna lafiya. Da haka abin da muke gaya musu shine su tuba su ajiye makami, shine abin da ya fi musu tun gabanin ajalinsu ya zo musu a hannun jami'an tsaro. Domin ko gwamnati ta ɗauki zafi a wannan karan, da gaske gwamnati take, tana so ta shafe 'yan ta'adda, daidai da abin da muke kyautatawa gwamnati zato. Abin da zai ƙarfafa abin da muke faɗi, hirar da NTA Hausa suka yi da babban ministan tsaro Alhaji Muhammad Badaru Abubakar da tsohon ambasada na Najeriya a Pakistan, sun tabbatar da yadda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta bada dama na abu duk hanyar da za a bi dan ganin an murƙushe 'yan bindiga, an samar da tsaro a arewacin Najeriya. Bari mu saurari wasu ɓangarori na rahoton nan.
Kowa ya san tarihin matsalar tsaro na Najeriya da yadda ya faru da yadda gwamnatin da ta zo kafin mu ta yi nata ƙoƙarin, muka zo muka tarar, kuma mu kuma muka ɗora akan abin da ta yi na ƙoƙari, wanda kuma na tabbatar an sami ƙarin sauƙi akan yadda muka sami yanayin tsaro a wannan ƙasar.
A dai ci gaba da yakar ta'addanci a ƙasa, an buɗe sabbin sansanin rundunonin soji a wasu yankuna na ƙasar nan, walau cikin birni ko kuma karkara. Shin mecece dabarar yin haka?
Da muka ga akwai 'yar ƙofa na ta matsi, sai mu kafa wuri da zai kula da wannan yanki. Kamar kwanan nan wajen Kainji an kafa wani wurin na tsaro saboda fitowar matsaloli a nan na Mamudawa da sauransu. Mun inganta abin da muke a Kebbi State saboda maganar Lakurawa. Sannan kwana-kwanan nan abin da yake faruwa a Borno, wato North East, shi ma ya sa an ƙara ƙaimin ƙara azama na yadda za a yi maganin wayannan matsaloli da suka taso. Sha kama mutane a cikin gari wanda suke ba 'yan ta'adda ko terrorist labarin abin da yake gudana, kuma masu kai musu kayan abinci, masu kai musu fetur da masu sai musu bindiga, mun kama da yawa, wanda yake kuma al'umma suna gani, kuma wasu al'umma sun san wayannan mutanen sana'ar da suke kenan, ba su faɗa. To wannan abu yana kawo ƙarin matsala, wanda yake a ce mutumin gari da yake cikin gari shine zai faɗa in an shirya aiki an za a tafi a durfafi inda suke, a buga musu a ce to sojoji sun taho, kaga sun baje. Kuma su ake tambaya su ce to ina sojoji suke? A yau wannan wurin ba sojoji, sun je wannan wurin, sai su karkata su can su farma a garuruwa. Wannan muna ci gaba da faɗakar da mutane kuma muna jawo hankalinsu cewa wannan al'ada ba ta da kyau, domin in kana tunanin kai kayi yau sun baka kuɗi ko wani abu, to gobe tana iya faɗawa kanka.
Hannu ɗaya baya ɗaukar ɗaki. Lallai akwai buƙatar haɗa hannu da sauran ƙasashen da ke maƙwabtaka da ƙasan nan ko kuma wanda Najeriya take da kyakkyawar diflomasiyya da su domin fidda jaki daga cikin duma.
Sai mu sake dubawa kuma da idon basira ita wannan gwamnati, shigowarta. Shi shigowarta shugaba a lokacin shi Bola Ahmed Tinubu, mun ga ya yi yunƙuri ya tabbatar da cewa ya samu haɗin kai da taimako daga ƙasashen duniya. A sanadin wannan zirga-zirgar nashi har ya yi attracting biliyan kusan 30 na sha'anin dasa sha'anin kamfanoni da kasuwanci a Najeriya da bunƙasa kasuwanci a Najeriya. To mutum ɗaya jinka menene kai ba menene? Hannu ɗaya ba ɗaukar jinka. Waɗanda suke ciki hakki ne a kansu su tabbatar da duk wannan agreement ɗin da aka yi, an tabbatar da cewa an kafa su inda ya kamata. Akwai abin da ake kira ko haɗin kai, ɗan kuɗi da za a bayar, counterpart, a tabbatar kowace institution da kuma wani abin nan ya samu ya sa abin da zai Ba da counterpart nashi saboda a tabbatar da wannan makudan kuɗin daloli da shi shugaba ya je. Ba kawai wannan kere-keren makamai da suka yi da kuma suka tara sojoji da paramilitary da kusan miliyan 1.700 ne ya ƙwace su ba. A sha'anin noma, sha'anin noma, yau Pakistan idan ka ce noman shinkafa da export, tana ɗaya daga cikin ƙasashe a duniya guda 10, top 10. Da murɗe dabbobin Fulani a riga. A lokacin ba a samu aka daƙile wannan abun ba, ya dinga girma. Wa'annan Fulanin da suka dinga rasa shanayensu kuma a ciki ana kisa, su ma yau da gobe, yau da gobe, sai su ma suka rikida suka zama 'yan ta'adda. To irin wannan tsarin da shi shugaban Bola Ahmed Tinubu ya yi, da ya je ya samu wanga kuɗin dala biliyan 3.500 saboda a tafiyar da a taimakawa mai ƙaramin ƙarfi, a'a, wanda za su yi kamfani na madara. Yanzu a madara a duniya ba Pakistan ne number 4 ba a produce na madara? Mu ma ai muna da albarkacin dabbobi a ƙasar nan. To wayannan abubuwan waɗanda suke sarrafa su aje matakai da za a ɗauka a samu aje a ci burin wannan abun, ya zama na mutumin da ke can ƙauye zai iya zuwa banki a local government nasu, ƙananan tsari da za a yi ya samu wanga kuɗin mai rahusa ya je ya sai dabbobi.
To yawa masu kallo, Allah muku rahama, hakika wannan abin farin ciki ne kuma abin a jinjina jami'an tsaro ne. Daga nan za mu gane wato cewa jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarin su wajen su samar da aminci a ƙasar nan. Mafi yawan sojojinmu da 'yan sandanmu suna rasa rayukansu ne wajen kare lafiya da dukiyoyin al'umma. Da haka daga nan za mu fahimci cewa jami'an tsaronmu ba sa cin amana mu, ko da ku an samu wasu daga cikin jami'an tsaro sun saba, sun zama maciya amana. Shin idan an kama irin waɗannan, ya kuke gani? Gwamnati tana ƙyale su, ana musu hukunci da horo mai tsanani. Idan ma ta kama a kawar da mutum daidai da laifinsa, yana kyautata zaton wato hukumar tsaro ta Najeriya za ta hukunta waɗannan maciya amanar jami'an tsaro daidai da laifinsu, ko da ba 100% ba ne ba, duba da yanayin yadda ƙasar take, ba a fiye kashe waɗanda aka kama da laifuka haka ba. Wanda ya kisa sai dai a je a ɗaure. To ko da dai ɗaurin ne, ƙarshe dai za a hukunta su. Wannan shine zaton da muke kyautatawa jami'an tsaron Najeriya. Don haka samun wasu da suke safarar makamai zuwa ga 'yan ta'adda ko suke haɗa kai da su, hakan ba zai sa aiwa jami'an tsaro kuɗin goro ba, a rushe ƙoƙarin da suke. Shi kansa mai girma babban hafsan sojojin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ba ƙaramin ƙoƙari yake ba wajen ganin an samar da tsaro. Yana ƙoƙari wajen ba da umarni ga sojoji su yi abin da ya dace. Yana kai komo zuwa ƙasashen waje, har Rasha ya je domin ganin ya za a yi Najeriya ta sami tsaro, ta sami aminci. Haka zalika idan muka dawo ɓangaren ita kanta gwamnati, duk inda kai da ƙiyayya da ita gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ko da kuma muna kiran mutane da su sabunta rijista, kuma idan zaɓe ya zo su yi ƙoƙari su kawo sauyi, amma dole za mu faɗi gaskiya ta fuskar tsaro. Dama wannan akan wannan muke, mun sha faɗa, muna ƙara maimaitawa, gwamnatin tana ƙoƙari wajen ganin ta magance matsalar tsaro daidai abin da za ta iya yi. Abubuwan da ake samu na matsaloli da tangarɗa ba su gaza daga irin matsaloli da tangarɗar da aka samu a lokacin Buhari da lokacin Jonathan ba. Da haka hakan ba zai rushe ƙoƙarin da gwamnatin take ba, duk da yake tsaro ba zai taɓa samuwa a ƙarƙashin gwamnatin demokuraɗiyya 100% ba irin yadda zai samu a ƙarƙashin gwamnatin soji. To amma dai 'yan siyasar suna nasu ƙoƙarin a ƙarƙashin wannan gwamnati. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya taimaki jami'an tsaronmu, ya taimaki gwamnatinmu, ya ba wa ƙasar mu aminci, ya mana maganin matsalolinmu. To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.